Fa lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ƙasar Algeria, kamar yadda labari yake iske mu. Tare da wannan bidiyo da kuke gani, al'umma mutanen jamhuriyar Nijar ne ke fama da hali na ƙaƙa na kayi, hali na wash da kuma ni yasu a ƙasar jamhuriyar Algeria, wacce ƙasa ce ta yankin Larabawa, amma dai ƙasa ce a cikin Afirka, duk da dai suna inkarin cewar su ba Afirkawa ba ne, su Maghrib ne. To wannan ƙasa dai ta Algeria, mutanen jamhuriyar Nijar sun fara shiga wani hali kamar yadda kuke gani. Bibiyarsu ake a guje, bibiyarsu ake a cikin gida, bibiyarsu ake ana farmakar su tare da kuɗaɗen da suka tara da kuma dukkan kadarorinsu da suka mallaka a ƙasar Algeria. Wannan lamari dai sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dare da rana, safe da yamma, abubuwan na ƙara ci gaba. A don haka ne al'umma suka fara kira ga mahukunta a jamhuriyar Nijar akan wannan lamari, inda suke kira ga birkin Janar Abdulrahmani Tchiani akan ya kawo agaji tare da Firaminista Ali Lamine Zeine da dukkan wani mahukunta a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai muke tare da wani ɗan takaitaccen audio a yanzu haka. Sai dai mai sauraro, kafin nan danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Shawara wadda nake da wadda za ni ƙara ba al'ummarmu na diaspora: yau muna cikin wani lokaci na gwamnati mai jin tausayin talaka, kuma ta huce ɗokar reni, kuma ta huce ɗokar wulaƙanci ga kowace ƙasa da kuka sani ta duniya. Kuma duk abubuwan gana ku da suke wakana cikin Alger, kar ku yi tammaha wai gwamnati ba ta san da su. Gwamnati ta sani kuma tana gani kuma tana shurare. Babban abin da ya kamata a yi tsakanin mai buɗa da mai aiki, babu zanga-zanga, babu grève, babu zanga-zanga, babu grève tsakaninku da Larabawa. Ba ku da alaƙa da Larabawa. Alaƙa wadda kuke da zanga-zanga wadda za ku yi ita ce ta duk ku yi kwamiti mai kyau, ku tsara shi, ku hudda lokaci, dukkan al'ummar da ke nan ku huto, ku zo consulat ta Alger wadda ke cikin Tamanrasset. Ku zo cikin consulat ta Alger wadda ke cikin Tamanrasset, ku gaya ma consul, puisque babu ambassadeur nan, ku gaya ma consul, consul daga nan ya tura ma ambassadeur saƙo ga abin da al'ummar Tamanrasset suke so a musu. Suna wulaƙanta, ana tozarta su, abin da suke so su gaya ma shugabanni na ƙasa na yanzu, a turo musu motoci a gaggauce, a kwashe su, a maida su. In kuna da mai kamera wanda za ya zo ya yi interview gaban consulat ta Nijar mazaunan Tamanrasset, ku zo ku ga matsalolin da ka fuskanta, kuma ku ga ku ga abin da kuke so kawai. Shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da Premier Minister Lamine Zeine da Minister des Affaires étrangères Ya'u Sangare, ga abin da kuke so ku kuna cikin ƙasar Tamanrasset, kuna wahala, kuna komi da komi, ku turo, mu tura muku cikin télé, a sa muku shi a gane ku, gaya matsalar ku, duniya ta karda. Ku yi da Faransai, ku yi da Hausa, ku yi da Zabarmanci, ku turo mu en tant que le comité de soutien na nan Arlit, mun ɗauki responsabilité, mu kuma za mu yi ƙoƙarin mu tura muku shi, a sa shi cikin télé nationale a gani, kuma shugaban ƙasa a gani, al'umma gwamnati su gani irin wahalar da kuke. In ya so a wannan lokaci gwamnati za ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. In jirage za a tura a kwaso mutane a maido su gida, in motoci za a tura a taro mutane a maido su gida, in alaƙa ta diplomasiya za ta sake, ta sake, saboda nous on a marre. Wulaƙancin da ake muku ya ishe mu yau, ya ishe mu gobe, ya ishe mu jibi. Ba mu son muna ganin haka nan. Kenan c'est ça la solution. Kenan ni abin da nake so in ƙara muku jawabi bisa wannan: tsakaninku da Laraba babu zanga-zanga, babu grève. Ambassade ɗinku ko consul ɗinku, daga kun taru kuka zo nan, babu ikon da ke da incin ya zo ya kama ku nan cikin ƙasar ku kuke, sai in kun bar nan. Kenan nan ne za ku yi zanga-zanga ku, nan ne za ku gaya ma consul, nan ne za ku yi media, shi ma ku Tsoratar da shi, a muku kamera, a muku bidiyo, a muku komi, ku turo mana shi tsaf en bien et forme da maganoni irin na hankali, na nazari, na zamantakewa irin waje. Insha Allah mu kuma za mu ƙoƙarin duk yanda za mu tura shi cikin tele a tabbatar da irin abin da kuke gani ga abin da kuke fuskanta cikin ƙasa. Amma na tabbatar muku, gwamnati in ta tura wakili, baya yiwa ta yi aikin wakilin da ta tura, saboda wakilin da ta tura kullum shine zai riƙa mata bayani, kuma bayanin da zai mata sai ya gamsar da ita da irin abin da wani zai gai ko réseaux sociaux zai gai. Kenan shine nake tabbatar muku da haka nan. Ku tafi bakin consulat da kamera da komi, ku gaya mu consul, ku bashi sako, kuma ku yi sako da kanku, ku tura ma gwamnati, kuma a zo a sa shi tele, kuma kowa ya gane shi. Insha Allah za ku gani canji, kuma za ku ga, saboda yanzu ƙasar mu ta huce reni, kuma ta huce inda wata ƙasa take iya rena ta, kuma ta huce inda wata ƙasa take iya ƙasƙanta ɗan Nijar. Kenan shi ne nake tabbatar muku da wannan. Insha Allah ku kama jikinku. Wanga message ina yi tsawo, ina muku haƙuri, duk da magana ina yin ta cikin zahi, saboda maganonin ban ire shuraren su ba. Wallahi abubuwa diya sun bata mini rai na zamantakewar diaspora. Fi sabilillah, merci beaucoup.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen wannan lamari, ya kuma sa wannan jawabai su shiga kunnen mahukuntan jamhuriyar Nijar kar halin da al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin ke ciki a ƙasar Algeria, wanda lamarin dai ya wuce inda ake tunani, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun kunya, abun haushi, abun takaici, ƙasar Afirka ke musgunawa ƙasar Afirka. Ina ga Turawa kuma in sun yi mana wannan lamari ƙasar Algeria? Lamarin dai ya wuce duk inda ake tunani, kamar yadda dai kuka saurara. To fatan mu dai Ilahu Jalla mai duka ya sa mahukunta su ɗauki mataki akan wannan al'amari na ƙasar jamhuriyar Nijar da suke fama da shi a cikin ƙasar Algeria. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.